Gari yayi zafi, masoya dawo dawo. Wai gojo zuciyar kuna ta bulayi, dawo dawo.
Wannan waƙar fa ita ce ɗaya daga cikin waƙoƙin da suka fito da Zainab Indomie. Duk masoyin fim ɗin Hausa zai san The Legendary Indomie, wacce ta yi tashi a lokacin yarintarmu. Tauraruwarta ta yi shining sosai saboda iya acting ɗinta da kuma kyawunta. Amma kwatsam sai Indomie ta ɓace ɓat, ba wanda ya san inda ta shiga ko me ya same ta. Sai bayan shekara da shekaru akan ganta jifa-jifa yanzu. A yau na kawo muku Indomie, sannan za ku ji ina ta shiga ne, me ya faru da ita a baya, kuma me ta sa a gaba yanzu. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Mai Shanu a cikin shirin Mahangar Zamani.
Masu kallo, barka da zuwa shirin Mahangar Zamani. Kun san a wannan filin mukan lalubo abubuwan da muka san kuna da interest a kansu domin biya muku bukatunku. Yau shirin zai lula duniyar Kannywood. Ba za a taɓa iya maganar fitattun jarumai mata ba, a kasa kiran Zainab Indomie. Indomie jaruma ce wacce ta yi tashe sosai a baya. Mutane har cewa suke yi ba kamar ta saboda salon acting ɗinta. Yanzu dai ta dawo bakin mutane bayan da ta yi ɓatan dabo, amma kwatsam sai aka ga ta dawo. Ko a lokacin da ta ɓace ana ta yaɗa jita-jita daban-daban kan abin da ya same ta da kuma irin rayuwar da za ta sa a gaba. Hausawa sun ce waƙa a bakin mai ita ta fi daɗi. To madalla masu kallon mu, yau ga mu ga Zainab Indomie. Zainab, sannu da zuwa. Ke dai ba sai an gabatar da ke ga bakin ba, sun riga sun san ki. Amma kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, tun ina yarinya ina ta so in ji shin me yasa ake kiran ki Zainab Indomie? Tsabar son cin taliyar Indomie.
Ba kaɗan ba. Ana kira na Zainab Indomie ne saboda son da nake ma Indomie tun daga tsokana haka. Irin ana tsokana na, ai Indomie ke, ai ke ce Indomie ma, ke ce Indomie. Shikenan, like play like play. All of a sudden sai aka yi fim ɗin Dawo Dawo. Sai producer lokacin da aka yi scene ɗin sai ya zamana ba shi da surname ɗina lokacin da zai editing. It was late. So kawai sai ya deciding sai ya rubuta Zainab Indomie. Shikenan ‘yan kallo suka gani sai suka maida ni Zainab Indomie.
Masha Allah, amma har yanzu kina son Indomie?
Ina son Indomie mana. Me yasa zan daina son Indomie?
To madalla Zainab, shekara da shekaru kin ɓace ba wanda ya san ina kika shiga. Me ya faru ne, ina kika shiga?
A dama an ce sai wani ya matsa wani ke samun guri. Saboda idan har wanda yake guri ya ce ba zai matsa ba, na bayansa ba su taɓa samun damar su ma zuwa inda ya je ba. So idan har mutumin ba mai son kanshi ba ne, yana buƙatan idan ya ci nashi ya ba wasu ma dama su ci nasu.
To kina cewa kenan dan kisan lokacin nan da aka ga ba kya nan aka dinga yaɗa jita-jita daban-daban cewa kin haɗu da wasu mutane, gungun mutane haka waɗanda ba na kirki ba, kin shiga matsaloli, ba gaskiya ba ne kenan?
Babu wata matsalar da na shiga.
Ƙarya ne kenan.
Ƙarya ne.
Kamar yadda na gaya miki, an yi ta yaɗa jita-jita daban-daban, wasu lokuta ma har videos an yaɗa, an nuna, an ce ga ki nan kina wasu abubuwan da ba su kamata.
Kin taɓa gani?
Na taɓa ganin wani bidiyo guda Ke ce a bidiyon aka nuna kamar irin kina tare da wasu mutane.
Me aka sa?
To wannan abun shi ya sa mutane suka riƙa
Ni ban taɓa gani ba sai yanzu ma nake jin shi a bakin ki.
Wato kina dai tabbatar cewa ke ba wata matsala da kika shiga a baya.
Ba wani matsala.
To bari mu koma kan yadda kika fara fim, ba mu wannan labarin.
Wanda ya kawo ni masana'antar Kannywood Adam A. Zango ne. Na fara fim ne, film has been my passion. Tun ina yarinya ina son sosai, irin sosai ɗin nan. Don inda ban zama jaruma ba ni ma yanzu da aikin mu ɗaya da ke. Cause I wanted to be a newscaster, cause I never thought zan samu damar da zan iya zama actress. God so kind, Allah ya sa na zama jaruma. So ina son acting, so shi yasa bai taɓa ban wahala wajen yin shi.
Kin san a baya tauraruwarki ta haska sosai sosai, kin yi tashe. Shin menene sirrin Zainab?
Salatin Annabi.
Well, dalilin da na haska kawai ina ga Allah ne ya bani dama saboda kuma mai da hankali na da kuma yadda nake son abu, nake son in ga na zama successful a abu, so I give it my all. Shi ya sa na ga na zama successful. To,
A yayin wannan journey naki, su waye za su ce manyan jaruman da suka taimaka miki har kika kai inda kike yanzu?
A cikin jaruman, ko in ce kawai a ciki, ba wai a ciki ba, kawai wanda ya taimaka min na zama wata. Allah ne ya sa na zama wata, Adam A. Zango ne sila.
To za ki iya gaya mana wani irin taimako ya miki?
Ya shi ya kawo ni masana'antar, ya haɗa ni da waɗanda za su iya yi min fim ɗin da zan je inda zan je in a easy way, so shi ne ya bani dama na zama jaruma. Har na zama Zainab Indomie.
A baya na san kin sha faɗan cewa Adam Zango kun taɓa soyayya da shi a baya. Ko za ki iya ba mu labarin soyayyar ku da shi?
A'a, a'a, cikin Madina ai kin shigo wani ɓangaren da ba da labarin da soyayyar shi like kamar me da me.
Za ki iya gaya mana wace irin soyayya kuka yi, wani irin mutum ne Adam Zango idan yana soyayya da mutum?
Hey! Na ga wannan kamar personal life ɗinsa ne.
To,
Soyayyar shi, so rayuwar mu is personal, it has to do with us. Amma dai mutumin kirki ne, masoyin kirki ne idan yana saurayinka, idan abokinka ne, he's a good person, he's a good friend, good lover. Yes, I know that.
To mutane da dama suna ganin tare sosai yanzu, musamman bayan da kika dawo industry yanzu. Wasu har suna cewa ko dai za a yi welcome back ne.
Hey! Ba za a yi welcome back ba fa. Saboda duk matakin da kika ga an wuce shi, to ina mai tabbatar miki wanda aka bari a baya bai kai na gaba ba.
To Zainab, tun da kin ce dai ba za a yi welcome back da Zango ba, yaushe za mu zo bikin Indomie ne? Kina da saurayi kuma yaushe za mu zo?
Ko za ki taya ni cikiya ne yadda kike da kyan maybe akwai wani fine boy a family.
Ke ma yadda kike da kyan nan, ya za ki ce baki da saurayi?
Maybe sai kiga na samu wani fine boy. Sai kiga daga hira da Zara sai a ga Zainab Indomie ta koma mai shanu family ne ko kuma Zainab Abdullahi mai shanu.
Mai shanu family ba. Yanzu ki gaya mana, akwai wani a ƙasa?
Definitely akwai, I can't be single, obvious. But baya da dangantaka da masana'antar.
Okay. To yaushe za ki zama amarya?
Ranar da Allah ya sa. Insha Allah, but soon.
Ranar da Allah. So
Insha I hope so. Ban face ma duniya Zainab Indomie ta kusan aure ba fa. Before a zo a ga auren bai yi ba, a zo a ce ai nan ta yi hira da Madina ta dinga cewa za ta yi aure za ta, a'a. Soon insha Allahu.
A matsayin ki na jaruma, waɗanne manyan abubuwa kike so ki cimma a masana'antar?
Na riga na gama cewa a dai masana'antar Kannywood in dai ta zo ta ɓangaren ɗaukaka, gaskiya ba na jin akwai wata ɗaukakar da ake yi ko da aka taɓa yi da ban yi ta ba yanzu. Sai dai kawai ka yi maintaining some career ka because you have love for it, but duk wani mataki dai da jarumi ke so ya taka na yau a san cewa ya zama na an san da shi, ba zai zama na a ce bai kai a ce wai ai sunan shi bai kai inda ko ina ba ne aka san da shi. Duk sunan shi akwai inda ba a san shi ba, kuma ya mana cewa ana kallon sa amma ba a san shi ba. Gaskiya na san wannan Allah ya yi.
Wato dama dai bancin ɗaukaka akwai wani abu da kika so ki cimma? Ke san wasu za su
Shi ne kawai in ga dama burina an ga na zama Zainab, in ga na zama actress. Na cimma wannan burin.
To masha Allah. To masu kallo, barkanku da dawowa. Kamar yadda kuka sani, a yau muna tare ne da shahararriyar jaruma a Kannywood, Zainab Indomie. To sannu Zainab, mun je mun huta. To Zainab, na san cewa kowa a kowane irin yanayin aiki akwai ƙalubalen da mutum yake fuskanta. Ko za ki iya gaya mana manyan ƙalubalen da kika fuskanta a Kannywood yayin aikinki da kuma ya kika iya samu kika shawo kansu?
Gaskiya Madina, na ce miki akwai shi ba na miki ƙarya.
Ni ban sani gaskiya, don ni ina son abin da nake yi. Ina son aiki. It's fun. Ina son shi, kin gane? And kuma ni gaskiya ana wuya kafin a samu abin da zai zama min damuwa. Ba don babu su ba, sai dan bana yadda su zama. Kin gane? Shi yasa gaskiya ko akwai su ba zan iya tuna ba, saboda in kuma ba zan iya tuna su ba, that means they are not serious, they are not important.
Wace irin mutum ce Zainab Indomie a bayan fage? Bancin abin da muke gani a kan screen ɗin.
Zainab Indomie kawai ni ina son kaina. Ban ce fa bana, ban ce I'm selfish ba, but kawai ni ina son minding business ɗina. Bana shiga rayuwar wani, bana son matsala da kowa saboda bana son pressure. So I'm a happy person, ni ina son in ga kawai duk abin da ke faranta min rai ina son shi.
Wato ba abin da ke ba yanzu menene zai ɓata miki rai yanzu da muke zaune?
Yauwa. A dole akwai, amma gaskiya kan a samu sai an yi da gaske saboda abin da ake tunanin kamar yanzu idan mutum zai ɓata maka rai, shi abin da yake tunanin zai iya ɓata min rai ba shi ne zai ɓata min rai ba. Abin da zai ɓata min rai zai zama na irin is a minor thing irin compared to abin da wani zai yi tunani. Saboda ni yadda na fuskanci ɗan adam yanzu ma ni tun kan ma ka riga ka yi attacking ɗina zan gane wani irin attack za ka iya yi. So idan har ka san me mutum zai iya yi don ya ɓata maka rai, to kenan ka san yayi ne don ya ɓata maka rai. So kawai ba zai ɓata maka rai because you saw it coming.
Duk tsawon shekarun nan da kike aiki da kike fim a Kannywood, za ki iya faɗa mana menene memorable moment, wato lokacin da ba za ki iya manta ba ciki a Kannywood?
Ah, ran da na fara fita na gane an gane fuskata.
Me ya faru a ranar? Bamu labari.
Akwai wani makaranta ne a kusa da gidan da muke a nan Kano. Akwai ina fitowa sai kawai na ga an taso yara makaranta, sai wasu irin ƴan kaɗan bai 10 ko 5 ba suka gani, la ga wannan yarinya, ga wannan ta cikin dawo dawo ɗin nan. Kin gane irin numfashi na sai da ya ɗauke. Eh, da gaske sun gane ni? A'a. Amma ina so in tabbatar sun gane ni ko kuma wa'annan they mistook me for someone else ne, sai na jira gobe. Na koma cikin gida tukunna na zauna na fasa fita. Kin gane, saboda farin cikin irin the excitement I could not even go out anymore, sai na ce amma I need to be sure. Na jira the next day the same time. Sai bari in fita to in gani yau ma in gwada in ga sun gane ni. Da na fita sai na samu waɗanda suka zo yau sun fi na jiya yawa, to kin ga sun gane ni kenan, na jiya sun gaya mana wasu. An sai na tabbatar na yi suna, na koma na dinga da gaske sun gane.
Jin daɗi. To gaskiya na san ɗaukaka na ɗaya daga cikin abubuwan da ke kawo mutane da yawa masana'antar Kannywood. To Zainab, ke a matsayin ki na wacce take da experience a masana'antar a kwanan baya, a lokacin da kenan da kuma yanzu, me za ki ce ne bambancin masana'antar da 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 yanzu?
Amma dole ai sarki goma zamani goma. Dole akwai bambanci saboda kowane generation da irin mentality ɗinsu, da irin fuskantansu, da irin goals ɗinsu, da kuma yadda suke planning to achieve it. So lallai akwai.
To menene bambance-bambance?
Ni ba za ki haɗa ni faɗa da wani abokan aiki.
To ki faɗa mana kawai ko a'a, ai ban ce ina son.
Ni ban san matsalan kowa ba, kowa amma ya san matsalan shi. Su sun san matsalansu da kansu don ba wanda zai yi abu mara kyau ya ce bai sani ba.
Wato ana yawa
Sai dai ya yaudari kanshi. Kin gane? Yauwa. Amma ni I'm cool with jaruman yanzu. Ni da su at all I don't have a personal grudges. Ban taɓa samun matsala da kowane jarumi ko jaruma.
To yanzu da yake muna maganar jarumai, su waye ƙawayenki yanzu ne a Kannywood?
Abokan sana'a ne. Ko dama can Jamila Nagudu ƙawata ce, abokiyar sana'ata ne. Kuma mostly ma dai ni I don't I my close friends. Should I even say I don't have close friends? Gaskiya.
Ba ki da?
Gaskiya I don't.
Su Jamila Nagudu?
Yes, muna haɗuwa but we are friends, but to say what I mean close friends, like friends that you casual kamar yanzu irin we will hang out, zan iya kiran ki, a ya kamata mu haɗu irin mu fita tare irin shi ya ideas. Gaskiya I don't have one for now gaskiya.
Me kika sa a gaba ne yanzu a masana'antar Kannywood?
Kawai da na dawo kawai na dawo ne saboda dama ina son sana'a, ina samun farin ciki ta dalilin yin shi. And whenever nake yin sa Gaskiya in ma ina da damuwa, I forget about them irin. I live a free life when I'm on set. It's the fun in it.
To na lura cewa yanzu yawancin fina-finan da kike fitowa cikin su fina-finan Adam A. Zango. To sauran producers ɗin me yasa ba sa saki a fim ɗin, ko ke ce ba ki so?
Amma anya kowanne ne na Adam A. Zango?
Yawancinsu na shi ne.
Alaƙa Kina dai gani na da Adam A.
Ko kin fi son yin?
Zango a kowane fim, ba duka ba ne na shi.
Ba duka ba ne na
Ko?
To ba ki da, wato ba wai duka, ba wai nashi ba ne kaɗai kike yi.
A'a, na kowa producer.
Mutane da dama sukan ce kamar shekaru sun ja, amma kamar abubuwan da kike yi suna ganin kamar yadda aka san ki a baya har yanzu irin abubuwan nan kike yi. Ya kike ji idan ana faɗa irin abubuwan nan?
Me yasa zan ci wani abu tun da ni na san me nake so in yi, rayuwa ta ce? Babu. Dama judgment normal, mun saba ai, ke ma ana judging ɗinki bare ni ma Madina. Kuma suna da mahimmanci irin su ma a rayuwa. Daga ran da suka daina magana na ranar zan san indomin da ya ƙara suna na. So I like it.
Kina so?
Of course.
To Zainab, yanzu lokaci ne da muka kusa zuwa ƙarshen shirin namu na yau. A matsayin ki na mai experience wacce ta jima a cikin industry Kannywood, wace shawara za ki bai wa jarumai 'yan mata da ke tasowa yanzu?
Shawarar da zan ba su shi ne kamar yadda suka shigo masana'antar nan, sun san me suke so, su san yadda za su yi su samu in the right way. Allah kuma ya ba su sa'a, ya ba su ɗaukaka da suke nema irin wacce suke so. Babu yaro a Kannywood, wannan maganar da kika ji na faɗa shawarar kenan, ta ƙunshi duk abin da kike so gaya musu.
Ya kamata mu yi hoto musamman da Mahangar Zamani. 3, 2, 1, cheese. To masu kallon mu dai, da haka muka zo ƙarshen shirin namu na yau. Kafin mu tafi, Zainab, mun gode sosai. Allah ya mai da ke gida lafiya. Da fatan za ki sake dawowa wannan filin namu.
Insha Allah.
To masu kallon mu, kafin mu tashi yau zan miƙa godiya ga waɗanda suka ɗauke mu bidiyo yau, Abba Awal da Umar Isa Lado. Kamar ko da yaushe, sunana Madina Ɗahiru Maishanu a cikin shirin Mahangar Zamani. Kar ku manta ku ajiye min comments a comment section kan irin batutuwan da kuke so in taɓo a cikin shirye-shiryen Mahangar Zamani masu zuwa.